Fadar shugaban Najeriya ta tabbatar da yadda wani mutum mai suna Prince Adeniyi Adeyemi Matthew ya ƙirƙiri sabuwar hukumar gwamnatin tarayya, amma fa ta bogi, har ma ya naɗa kansa matsayin shugaba ba tare da sanin Tinubu ba. A cikin bayanan da aka fitar, an ce wanda ake zargin ya yi amfani da takardun naɗin aiki da wasiƙu da hatimai da lambobin takardun gwamnati da ake zargin duk na bogi ne domin ya yaudari jama'a da hukumomi kan cewar hukuma ce ta gaskiya ke gudanar da ayyukanta. Rahotanni sun nuna cewa ya riƙa gudanar da ayyukansa daga wani ofishi da ke cikin sakatariyar gwamnatin tarayya a Abuja, inda yake karɓar baƙi daga cikin gida da ƙasashen waje tare da gabatar da kansa a matsayin babban jami'in gwamnatin tarayya. Haka kuma ana zargin sa da neman takardar note verbale daga ma'aikatar harkokin wajen Najeriya domin tallafawa wasu da ya bayyana a matsayin ma'aikatan sabuwar hukumar wajen neman bizar Amurka. Fadar shugaban ƙasar ta ce wannan lamari ya saɓa wa doka tare da barazana ga martabar gwamnatin tarayya da sahihancin takardun hukuma. Saboda haka ta buƙaci hukumomin tsaro da na shari'a su tabbatar an gudanar da cikakken bincike tare da hukunta duk wanda aka samu da hannu a lamarin. A halin yanzu dai rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta gurfanar da Adeyemi a gaban kotu tare da wasu mutum biyu da har yanzu ake nema ruwa a jallo. Ana tuhumar su da haɗa baki, ƙirƙirar takardun bogi, damfara da kuma yin sojan gona ta hanyar kwaikwayon jami'an gwamnati. Sai dai kamar yadda doka ta tanada, wannan zarge-zarge ne kawai a halin yanzu, domin kotu ce za ta yanke hukunci kan ko suna da laifi ko kuma ba su da laifi bayan kammala shari'ar. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.